Kyau. Duk abin da ka ji ‘yan izala suna yi a harkar manzon Allah, ai dama su ake sai an cire shi a cikin zukatan al'umma. Wannan shine babban abin da suke yi. Shi yasa duk wannan aqidan da ɗauko tawassuli da manzon Allah babu kyau. Ka saba ya Rasulullahi, a shirka ce. Allah ka yi min dan manzon Allah, shi ma shirka ce. Eh, ka ce manzon Allah shine fiyayyen halitta, aka ce a'a. Annabi shine farkon halitta, a'a. Annabi haske ne, a'a. Duk wata falala ta manzon Allah ba a yarda da ita ba. Ka ce da manzon Allah sayyidina, kowa ya sani abin da suke da'awa wato abu ne wanda yake ba tabbatacce ba. Yin haka ma zai iya kai ka zuwa ga shirka. Amma Ibn Taymiyyah su an samu sunaye bila adadin, Shehul Islami, Sa'aratul Adami, Sa'aratul wane ne, oh dai. Mu annabi Muhammad kaɗai muka yawa. Sai an tashi gaya ma magana za a yi maka wato wanke ma ƙwaƙwalwa, sai a ce ku kuna da Shehu Tijjani, kuna da Shehu Ibrahim, mu kuma annabi Muhammad ne. Ƙarya kuke billahi lazi. In annabi Muhammad kaɗai kuke da shi, kan mu ƙara jin Ibn Taymiyyah bakin ku. Me yasa kuke muhakama zuwa ga Ibn Taymiyyah shi kaɗai? Ai kamata ai a ce annabi Muhammad kaɗai. Ka duba duk wata matsala da ta taso, ta yi cewa Ibn Taymiyyah ya ce a cikin littafi kaza, dama shi aka aika mu zuwa gare shi. Shi sa in ka duba suna magana salaf salaf, ba salaful salih suke magana ba, a salafin su shine Ibn Taymiyyah. Kuma Ibn Taymiyyah nan malaman musulunci irin abubuwan da suka faɗa kansa, abin ai wani lokacin shiru ake kai, shiru ake. Shi sa kullum wani lokacin ta'amuli da muke tare da muhalifi sai ake ganin kamar muna jin tsoron wani. Wallahi ba mu jin tsoron kowa, kowa ya san ba wanda ya isa mu tsoron sa. Yawwa, ba jin tsoron kowa, kuma ban me ke tare da ku da za mu tsoron ku. Amma kullum mu abin da muka sani, waja al-islamu bis salami, tafarkin ɗariƙar Tijjaniya kowa ya san tafarkin je na aminci, tafarkin ɗariƙun sufaye ma ga ƙaɗi batar na aminci ne. Yanzu ko lokacin da ake cikin ɗin Boko Haram, da an ga hoton Shehu Ibrahim a jikinka, da an ga hoton ɗariƙa tare da kai, shikenan ma salam, an san baka da matsala. Amma da an ga sabobinsu ba, sai an yi cikin, sai an bincike, sai an yi waye da sauransu. To wannan abin a fili. Sadaka ni babban ba munaqabar wai ara da sauransu ba, a'a, mu a sha'anin Annabi Muhammadu billahi allazi la ilaha illa huwa, da za su yadda me ta saɓani kan dukkan masail, amma banda Annabi Muhammadu da mun ci gaba da yi. Amma a ce kullun kullun ba ku da aiki sai Annabi Muhammadu shine tashin hankalinku. Duk lokacin da aka ce sha'anin manzon Allah, annabi ya san gaibu, a'a bai san gaibu ba. Amma Ibn Taymiya walahu futuhun min guyubi ilahi, haka suka rubuta a cikin littafin su. Duk abin da ka sani ta ba ka ce huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam, haka za a khabarin nabiyyu tihami. Haka suka ce Ibn Taymiya a cikin rutuba ta annaba yake. Da an magana da kai a ce a kun yi guluwi, ba magulamata maguluwanta irin su a cikin al'amuran su. Sai haka jama'a mu sani a sha'anin manzon Allah mu da ba mu taɓa ɗaga ba, kuma ba za mu ɗaga ba, kuma babu shakka da hukunci a hannun mu yake, wallahi da wani labarin ake, domin ba za mu taɓa bari a taɓa mutuncin manzon Allah muna da ikon yi mai ba. Domin mu sani